Wai mutum ya zo yana nuna maka shi yana girmama annabi, yana kambama annabi, yana darajanta annabi, a gefe guda kuma he yana bin hadisan annabi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, yana faɗan maganganu, yana canja fassara, yana canja ma'ana, yana addini da ra'ayinsa da son zuciyansa da shirmansa. Sannan kuma fa hadisan annabi shi a gurinsa duk ba su inganta ba. Wai shi hadisai a gurinsa, wai hadisin da ya gane hadisin bai soki annabi ba. Da wani ma'aunin, da wani ilimin kake da ikon ka auna hadisi ma kai? A ina kai karatun da zaka iya auna hadisi ka gane me ake nufi da hadisi? Yaushe ka san larabci ta yanda zaka iya gane yanda ake ajiye magana ɗin a fahimci menene magana yake nufi? Inda irin wannan kwaɓan ne na mutum ya yi karan tsaye manassi ya ce dai fassara, da yawa sai ka shiga cikin nassoshi a Ƙur'ani ka ce wannan nassoshin sun kushe annabi ne, amma ba kushe annabi suka yi ba, girmama annabi suka yi. Amma kai inda molan kanka ne da fassaranka ne sai ka ce kushe annabi, an yi ma annabi tuhuma ne. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akazna minhu bil yamin thumma laqada'na minhu al-watin. Sai ka ce ai an faɗa wa manzon Allah, an yi wa manzon Allah tuhuma ne a nan. Ba tuhuma ba ne, girmamawa ne. Wa wajadaka dallan fahada. Idan irin wannan tumasancin da kuke yi na wajen fassara nassin hadisi ko qur'aniyun shine za a ɗauka sai a ce to Allah ya ce annabi ya bata, kuma ba haka ba ne. To ni dai ina gargaɗan al'umma, wallahi muna zamanin fitina, wallahi muna zamanin fitina. Yanzu zallan son zuciya ake wa bauta galiban. Ƙungiyoyi da yawa ba Allah ake nufi ba wallahi. Wannan waɗanda suke aƙidan Ƙur'ani zalla ɗin, wallahi wannan ba aƙidan ba.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Ga wani bidiyo da bayanai da Sheikh Junaidu Bauchi dangane da tafiyar waɗannan mujrimai, tafiyar waɗannan mutane waɗanda taɓewa ta tabbata a rayuwarsu, asara ta tabbata a rayuwarsu. Me yasa na kafe wannan bidiyon na Sheikh Junaidu? Ko sati 3 ba a yi ba na yi bidiyo wanda na yaba wa Sheikh Junaidu Bauchi a lokacin da ya goyi bayan maganar mafarkin da Alƙarmawi yayi da raƙumi. Ya ce ma Junaidu, kai mutum ne ba mai son zuciya ba, kuma kai mutum ne mai ilimi kaza da sauransu. Cikin ahli sunna akwai wanda suka ce shi wannan Junaidu da kake gani kaza kaza ba haka ba ne ba. Duk yanda mutum yake da gaskiya da yin abu tsakani da Allah, akwai gurin da za ku saba, wataƙila a inda kuka saba ko kai ne akan gaskiya, shi bai gane kai ne akan gaskiya, wataƙila sai gobe zai gane ko jibi. Amma duk mutumin da yake yi dan Allah ya fita daban. Wannan magana na Sheikh Junaidu Bauchi magana da ya kamata a yaba mar, a jinjina mar. Kun san dalili? Saboda ba wai aiki ya mana ba. Me ya faɗa wanda ban faɗa ba? Ba wani abu da ya faɗa wanda ban faɗi linkinsa ba. Amma abin da zai kamata a yaba mar, su waɗanda suka kasa sukar waɗannan mujirman, duk da suna rushe duk maganar annabi da aikinsa, cewa babu wani abin koyi a cikin rayuwar annabi, amma tun da in sun zagi hadisan annabin, daga ƙarshe za su ce da 'yan izala muke. To kuna kallon da yawa akwai 'yan ɗariƙa wanda wannan zagin hadisan annabin bai taɓa zama laifi a gunsu ba, tunda mai zagin annabin ya ce da 'yan izala nake ko ba da ku nake ba. In ma annabin za zaga, in dai dan ya tura wa 'yan izala haushi ne, to dama 'yan izala suna tashin hankalinsu, kuma har abada 'yan izala za su ci gaba da zama tashin hankalinku. Ba ku ma cikakken mujrimin da ya zo mu tashin hankalinsa ba, to haka za a tafi har abada. Wannan gaske ita ce tashin hankalinku. Amma Sheikh Junaidu Bauchi, tare da cewa izala takan soki wani abu daga cikin abubuwan da shehunansa suka zo da shi, takan soki wasu ibadoji da ake a ƙungiyarsa wanda shi ya yarda da su, amma duk da haka ya kalli cewa kai kafa wani bikidajen ƙauye ya zo ya yi amfani da rigimar da nake da yan izala ya dinga zagin maganganun annabi, kuma in ina tare da shi. Kaga ya nuna shi iya da hankali, kuma dan Allah yake yi, maganganun annabin ne a gabansa. Ko mahaifinsa za a yabawa, tunda an zagi hadisan annabi shi ba zai shiru ba. Amma ga dabbobi jakuna nan da kuna kallo wanda yake tsinewa maganganun annabinsu, tunda ya ce da yan izala yake ba matsala, ya ci gaba da tsina maganganun annabin, suna tare da shi.
In ba dabba ba zai wannan? Ina yawa Sheikh Junaidu fatan alkhairi, Allah madaukakin sarki ya ƙara wa rayuwa albarka da zuri'arsa. Mutumin kirki ne. Na haɗu da shi, na yi mu'amala da ta ɗan lokaci. Wannan shekarar da ta wuce tare muna ciki ba, wannan shekarar tare muka yi aikin hajji da shi. Mun haɗu da shi a Maka, mun yi mu'amala ta tsawon awanni. Duk mutumin da yake yin abu dan Allah, ai ya fita daban. Ba ku san akwai karnuka da ake ta zagin hadisan annabin, yanzu sun yi shiru ba, tun da dai da yan izala ake. Ba fa littafin Ibn Taymiyyah yake zagi ba, musussuka hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake tsinewa, yake cewa magana dan giya ce. Amma tun da ya ce da yan izala yake, to ba su da matsala da shi, sun ma haɗa kai da shi. In ba dabba ba zai wannan? Kuma amma mu da inda muke ji, kaga ba za su ƙara yaudarar yan gari da cewa su masoya annabi ba ne ba. Kowa zai gane, to ai ga mai zagin maganganun annabin da ayyukansa, kun ce kuma tare da shi. Kaga shi kenan, ranin hankali ya ƙare. Mu da ma nan wannan abun yasa kullum in abu ya zo, shi turaren wuta idan ka cinna ma wuta, maimakon ya lalace sai ya ƙara ƙamshi. To haka sunna take. Lokacin da ka kunna wa turaren wuta, ka kunna ashana, ka ƙirza ma wuta, ai ƙarshen ƙiyayya da shi ne ka ƙone ni. To turaren wuta haka yake, sannan ka ƙone shi, sannan ƙamshin zai kai tashi a ɗaki. Amma in ka ajiye shi baka sa ma wuta ba, ƙamshin ba yawa. Sannan ranka ya ɓaci, ka kunna ma wuta, sannan ƙamshin zai tashi. To wannan haɗewar da suka yi, kaga za su daina yaudarar gwamnati, yan gari, mabiyansu masu bin tsakani da Allah. Ai a mabiyan ɗariƙa akwai wanda tsakani da Allah suke yi. Su ba dabbobi ba ne ba, su ba jakuna ba ne. Su tunda an ce musu annabi ake bi, wannan jikan annabi ne, wannan salati ne, hailala ce, istighfari ne, wazifa ce, sun ji ana ambata Allah a ciki, su tsakaninsu da Ubangiji suke yi. Mun yadda da akwai wa'annan a cikin ɗariƙa. To a irin wannan gabar, wa'annan masu idan Allah din a nan ake suke koma gefe ce, to wannan malaman namu ashe yan iska ne, sun ce mana su masoya annabi ne, akan annabi sai dai a mutu. Suna gaya mana yan izala makiya annabi ne, amma ga wani ya haɗa duk maganganun annabi kakkab, ba wacce ya rage, ya ce duka maganar ɗan giya ce, amma sun ce nasu ne. Kaga yake nan magana ta ƙare ai, fam fam fam, magana ta ƙare ai. Wannan abun ai mu an rage mana aiki. Duk wanda ya ce maka yan izala ko mukiyan annabi, ya ce to malamin ka ga wanda ya tsine ma maganar annabin ya ce nashi ne, shikenan. Wai bikidajen ƙauye ɗin meman ƙato, jahilin da ya ci gajala, wai ya zo kana binni, wai ya ruɗe ka, a rasa wanda zai ma waye sai bikidajen ƙauye. Ina faɗa, ko ƴan yahu na kuɗi masu yin yahu, ai ƴan binni ne wayayyu, ba ma yahu na imani ba. Amma a ce dabban ƙauye ya fito daga ƙauye a ce shine zai ma yahun imani kana binni, kai ko ka cika banza wallahi. Shi yasa Allah ya ce wa min ahli al-madinati maraddu ala an-nifaqi la ta'lamun. Duk da ya ce al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan, a ƙauye an fi samun cikakkun munafukai da kuma jahilci da kafirci. Amma dan kaka ce duka ƴan ƙauye ne jahilai, ba duka ƴan ƙauye ba ne jahilai, ba duka ƴan ƙauye ba ne gidadawa, ba duka ƴan ƙauye ba ne wawaye. Sai Allah a wani yake ce maka wa min ahli Madina, daga cikin ƴan binnin ma maraddu alal nifaqi, a nan ake samun gogaggu a munafunci. Saboda haka mutane su gane wannan. Lokacin da muke cewa ne da ƙauye ya zo, ba mutanen ƙauye muke taɓawa. Wanda ya san ni ya san ni mutumin ƙauye ne gaba da ba, ni mutumin ƙauye ne ba Kano. Haka kan mutum ya tsammanin duka a'a. Abin mamakin shine a ce daga ƙauye na zo, kuna binni, na tattare ku, na kife ku a ƙoƙo. Kaga ai kaga an yi asarar zaman binni ai. Ai ko jakin binni ai ba irin jakin ƙauye ba. To ma Junaidu mun yi fatan alkhairi, Allah ya saka mata alkhairi. Ko abocin akwai wani kare kun sanya ai, wanda inda magana shehun aka taba, ai kun san nan sai yayi muhadara 10 ya zazzagi kowa a ƙasar nan. A Baucin akwai wannan karen, ai kun san shi. Amma yanzu duk hadisan annabi an zage su, kun ji ai magana ai ba da yawi ba, ai ba annabin ne a gabansa ba. Amma za ku ji ya zo ya ce akan annabin mu annabi in ya so ya rena wa wayan gabansa hankali. To yanzu kaga wannan abin an rage mana aiki. Yanzu gashi nan ana zagin maganganun annabin, ya ce iya tare da mai zagin maganar annabin, shikenan. Assalamu alaikum.